Nauyi naka akan danginka, tana ƙoƙarin daidai gwargwado ta ga ta ɗauke maka wannan nauyin, tana ba su kulawan da ya kamata, ba raini, ba wulaƙanci tsakaninta da su, sai san barka. Sai mace na maka wannan ƙololuwan wannan ƙauna za ta yi maka wannan, saboda akwai matan da za su ce ai ba zaman su nake yi ba. Gudun ɓacin ran iyayenka yana daga cikin kula da danginka. Ta ɗauki iyayenka kamar nata, ba ta son ta yi abin da zai ɓata musu rai, ko kai ne ta ga za ka yi abin da zai ɓata musu rai ko zai ɓata ma danginka, ‘yan uwanka, yayyinka, ƙannenka rai, za ta yi ƙoƙari ta hana ka yin wannan abin. To sai mace na ƙololuwan ƙaunarka za ta yi maka wannan. Abu na huɗu shine za ta karɓi tsarin rayuwarka. Idan na ce za ta karɓi tsarin rayuwarka, shine akwai namijin da shi a rayuwar shi in ya yi sallan asuba ya gama bacci, ya gama bacci kawai, the next thing shi abin da yake so ƙila ya tafi jogging ne, ko kuma a'a ya yi wanka ya breakfast, kawai dai ya gama bacci. To ita kuma ƙila irin mai baccin nan ne, to za ta yi adopting wannan rayuwan naka saboda ku zauna lafiya. Sai mace na matuƙar son ka za ta yi maka wannan, ba za ta damu da a'a wannan yana takura mun ba, a'a kaza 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 kaza. Za ta yi ƙoƙari ita ma ta zama in ta yi sallan asuban nan ta gama bacci, duk abin da kake buƙata, kayan sa wanka, ruwan wanka, breakfast, komai za ta yi ƙoƙari ta tanada maka. Abu na biyar shine za ta dinga alfahari da kowane mataki na rayuwa da kake ciki. Ko ya kake cikin tsananin tsananin talauci, za ka ga mace tana alfahari da wannan matsayin naka. Kullum tana nuna maka ita fa tana alfahari da kai, kai namijin duniya ne, in ba kai ba waye zai jure wannan abubuwan da yake faruwa da shi a rayuwa? Irin in ta shiga cikin mutane za ta dinga kambama ka, tana rurrufa maka asiri, tana appreciating ɗinka, tana alfahari da kai, tana matuƙar alfahari da kai. Ba ta nuna maka damuwan wai yau ka shiga wani hali, kana cikin rashi ko wani menene. Hasali ma sai dai ta dinga ƙara maka gwiwa a cikin halin da in kuma dama kana cikin wadata, za ta nuna maka tana alfahari fa da wadatan nan da kake da shi. Za ta ɗora ka akan hanya yanda za ka yi ka tafiyar da wadatan ka ma 'yan uwanka su ƙaru da samunka. To sai mace tana matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Za ka ga wasu matan ma saboda son da suke mazajen, har idan 'yan uwan mijin sun tambaya irin in wane ya zo ki ce mishi da Allah muna buƙatan kaza, in tana da shi za ta ce ai ba ma sai na gaya mishi ba, kawai gashi. To sai mace.